Littafin Kisan Gilla kashi na uku. Masha Allahu la quwwata illa billah, ga muna a cikin littafin Kisan Gilla kashi na uku a ɓangaren littattafan yaƙi, wanda ya kasance sadaukarwa ga jama'ar Gombe baki ɗaya, ko kuma in ce abokina da kuma zakiran Gombe, wanda ya kasance wannan littafi naku ne. Allah ya sa mu dace, ya iya mana abin da ba za mu iya ba. A littafi da ya gabata, wato Kisan Gilla kashi na biyu, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. A halin yanzu cikin kashi na uku za mu ɗaura domin jin ci gaban labarin, wadda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuto, marubucin littafin Mumina da Azzaluma Dajin Kasada. Allah sarki, ku yi haƙuri har yanzu dai, wato da bashin waɗannan littattafan da kuma Sarkin Sarakai, duka dai suna nan da yardan Allah, idan komai ya daidaitu sun zo hannu za ku samu. Dinare ne 300,000 a nan, ki riƙe su ki yi renon wannan jariri har zuwa lokacin da na buƙace shi. Idan wani abu ya taɓa lafiyarsa, a bakacin ranki. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato kashi na biyu, inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na ukun za mu ci gaba. A labarin namu mai taken Kisan Gilla. A ci gaba da labarin namu kuwa, a ɗaya gefen kuwa wani makekin fili ne mai faɗin gaske wanda aka kewaye shi da ragan ƙarfe. Musamman Sarki Zamaru ya sa aka shirya masa wannan wuri domin ya ba wa kansa horon yaƙi na tsawon shekara 21. Kullum sai Sarki Zamaru ya jarraba jarumtakarsa akan dakarunsa a cikin wannan fili. Yana yaƙi da mutum 40 shi kaɗai, yakan ragargaje su a ƙanƙanin lokaci saboda jarumtakarsa da iya yaƙinsa. Mutum ɗaya daga cikinsu baya tsira da lafiyarsa, wani lokaci ma idan tsautsayi ya ratsa wasunsu na rasa rayuwarsu. Banda sarkin yaƙi Amzad, babu wani sadauki a cikin wannan ƙasar wanda ya kai Sarki Zamaru. Babu wanda suka kara bai kai shi ƙasa ba, shi ɗin ma dan ba su taɓa kafsawa ba ne. Yau ɗin ma kamar kullum sarkin yaƙi ne. Wayyo Allah, Sarki Zamaru ne ya tunƙaro wannan filin ɗin cike da jarumtaka da gaga cikin shigar gagaruman yaƙi. Yana riƙe da wata zabgegiyar takobi gami da ƙatuwar wuƙa irin ta gidan sarauta mai tambarin karagar mulkin birnin Madinatul Haswar. Bisa mamaki Sarki Zamaru ya hango filin yaƙin babu ko badakare guda ɗaya. Cikin tsananin mamaki da fushi Sarki Zamaru ya buɗe baki ya ƙwala ma wani hadimi kira mai suna Zabbaru. Nan da nan sai ga Zabbaru ya rogo yana sassarfa domin biyayya ga isowa ga amsa kiransa. Ya iso gaban Sarki Zamaru ya zube a ƙasa bisa gwiwowinsa cikin biyayya ga sarki, ya dube shi cikin kakkausar murya ya ce, menene dalilin da yasa yau sarkin yaƙi bai turo dakaru 40 waɗanda zan yi yaƙi da su ba? Zabbaru ya risana cikin biyayya, kansa na ƙasa a sunkuye, ce, ya shugabana, ai Amzad ya zo da dakaru 40 kaman kullum, amma Gimbiya ta sallame shi, ta ce ita za ta fuskance ka. Cikin tsananin kaɗuwa da mamaki Sarki Zamaru ya ce, wannan wace irin maganar banza ce kake mini haka? Ta yaya Gimbiya za ta ce za ta tare ni yaƙi alhali ba ta taɓa riƙe takobi ba a rayuwarta? Kafin Sarki Zamaru ya rufe bakinsa ya jiyo sukuwar doki a bayansa. Ko da waigawansa ya yi arba da Gimbiya, ya arba da ‘yarsa Gimbiya Musaira bisa wani farin ingarman doki, ta yi shigan yaƙi na baƙin silke, ba ta rufe fuskanta ba da hulan ƙarfe, kuma ta tattara gashinta ne ta ɗaure ya zubo har zuwa kwankwasonta. Duk inda ake neman mace mai kyau da sura, Gimbiya Musaira ta wuce wannan misalin a wurin ɗin, sai dai abin da ido kaɗai ya gani. Kafin Sarki Zamaru ya ankara, tuni Musaira ta daka tsalle daga kan dokinta, tana mai barin kan dokin ta zare takobinta ta kawo masa wawan sara a wuya. Saboda tsananin saran ƙarfin saran da ta kawo masa, sai da Sarki Zamaru ya durƙusa ƙasa bisa gwiwansa. Lokaci guda ya yi wuf ya kare harin da takobinsa. Musaira na dira ƙasa bisa ƙafafunta, ta ci gaba da kai wa Sarki Zamaru sara da suka cikin zafin nama da juriya da bajinta. Nan fa suka katame da rugu, aka rugunsume da azababben yaƙi tamkar tsofaffin abokan gaba da juna, sai da suka shafe sa'a daƙiƙai 140 suna baƙin gumurzu da junansu, ɗayansu bai samu nasarar ko da lakatar jikin ɗayan ba. Al'amarin da ya matuƙar fusata Sarki Zamaru ainun kenan, ya shammaci Gimbiya Musaira, ya sauya salon yaƙi, ya yi Fatali da ƙafarta, ya katantanwa da ita a sama, sannan ya daki ƙirjinta da ƙafarsa guda, ta faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Miƙewa ta yi ta zauna da ƙyar, ta tofar da yawun jini. Sarki Zamaru ya ƙyalƙyale da dariya, ya miƙa wa Gimbiya Musaira hannu ta kama, ya tada ita tsaye, ya dube ta ya ce, "Yaushe ne sarkin yaƙi Amzat ya baki horon yaƙi? Ban sani ba. Ai ni a tunanina ko riƙe takobi baki iya ba. Menene dalilin da yasa baki taɓa fahimtar da ni haka ba? Me yasa kika ɓata lokacin ki kika yi haka? Kuma me yasa kika ɓoye mini koyon yaƙin ki?" Sa'ad da Gimbiya Musaira ta ji wannan tambayoyi, murmushi ta yi lokacin da ta sa tafin hannunta ta share jinin da ke leɓen bakinta, ta ce, "Ya kai abbana, na sani cewa za ka iya kare rayuwata da lafiyata a koyaushe, to amma ranar da babu kaiwa zai kare ni a matsayina na ‘'yarka guda ɗaya jal a wannan duniya mai shirin gadon karagar mulkin ka wata rana? Ya kamata a ce na zamo jaruma kamar ka. Tun ina ƙarama na fahimci cewa na sha jarumtaka a nonon uwata, kuma na gaje ta a cikin jininka. Ya kai abbana, to don menene ba zan koyi yaƙi in zamo cikakkiyar jaruma ba? Ka sani cewa wannan duniya da muke ciki cike take da maƙiya da kuma masoya. Babu mamaki a cikin fadawanka ko kuma wasu makusantarka ko kuma a cikin talakawanka akwai wanda yake shirin ɗaukar fansa a kanka. Kaga kenan idan bai samu damar da zai cutar da kai ba, ni zai yi ƙoƙarin cutar da ni ko kuma mahaifiyata, ko a yanzu ko a nan gaba. Ka sani cewa idan na sanar da kai cewa ina son na koyi yaƙi, za ka hana ni saboda san ganin cewa saboda kowa na shakkar ka a garin nan, ba ma garin nan ba, gabaki ɗaya ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu, har ma masarautu shakkar ka suke yi. Kowa yana tsoron ka, yana shakkar ka. Wai shin ya kai abbana, menene dalilin da yasa da kai da Sarki Huzainu kuke girmama junanku ne? Haka zalika kuma sarakuna suke biyayyar dole a gare ka, suke kawo maka gaisuwa da dukiya mai yawa. Amma banda Sarki Huzainu, gashi a ƙasarsa babu tarin dakaru da kuma mayaƙa kamar namu. Yarinya kenan, baki san waye ubanki bane da baki wannan tambaya ba. Allah sarki, ni ɗan Hamza kenan fa nake mata bayani. Me zai hana mu shirya yaƙin sumame mu je mu murƙushe shi kawai domin mu faɗaɗa ƙasar mu, mu bunƙasa arzikin mu, tun da ƙasar tasa tana dab da tamu? Ina tabbatar da cewa ni na tabbatar da cewa dare ɗaya za mu iya shiga, za mu iya cin sa da yaƙi. Ko kuwa saboda ana cewa babu matsafi kamar sa a wannan nahiya shi yasa kake shakkar sa, ya kai abba na? Kai sani cewa matsafa sun fi sarakai son duniya. Komai daren daɗewa wata rana sai ya yi yunƙurin mallake tamu ƙasar. Sa'ad da Gimbiya Nusaira ta zo na a zancenta, sai Sarki Zamaru ya tare numfashinta cikin fushi gami da ɗaga murya ya ce, "Kada ki kuskura ki sake shiga tsakanina da Sarki Huzainu, domin amini na ne, kuma akwai babban sirri tsakanina da shi wadda ba za ki taɓa saninsa ba. Bisa laifin da kika aikata na koyon yaƙi ba tare da sanina ba, na kafa miki takunkumin fita ko ina na tsawon kwanaki 7." Ko daga mafaɗin haka Sarki Zamaru ya juya nufi cikin gidan sarauta, ya bar Gimbiya Nusaira a tsaye cikin tsananin fushi, domin ita a rayuwarta babu abin da ta tsana sama da irin takunkumin da sarki yake yawan kafa mata na fita da yin rangadi a birnin nan. Tun tasowar Gimbiya Nusaira daga ƙuruciyanta kawo zuwa yanzu da ta cika shekara 19 a duniya, duk inda za ta je tana tare da dakaru gami da kuyangi. Ba a barinta ta sake ba tare da ta yi wani abu ba. Ba ta da ƙawa, ba ta da aboki sai dakaru da hadimanta kaɗai. Su kansu da zaran an ga ta fara sabo da su, sarki zai sa a sauya su. Sarki Zamaru ne ya tsara hakan. Duk wacce ta fara sabo da su, ko kuyangi ko cikin dakarunta, to za a sauya su. Haka kuma umarnin Boka Huzainu ne. Gimbiya Nusaira ta sha yin kuka akan hakan, kuma duk da ita ɗin saboda tabbatar da tsaron lafiyarta ne. Nan da Gimbiya Nusaira ta tafi zuwa masarauta cikin fushi da matuƙar damuwa, saboda a yau ɗin nan ta shirya zuwa kasuwa da yammaci, kuma gashi an kafa mata dokar fita. A rayuwar Gimbiya Nusaira tana son ta yi mu'amala da talakawa, kuma tana son ta yawata a cikin talakawa ba tare da an gane ko ita ɗin wace ce ba. Amma saboda Sarki Zamaru ya sa idanu a kanta sosai, babu damar haka. Hakan ta gagara. A lokacin da Gimbiya Nusaira ta iso cikin turakar ta, ranta a ɓace, har ma idanunta sun ciko da ƙwalla saboda takaici da baƙin ciki.
Nan ta yi arba da hadiminta a tsaye yana gyara mata shimfiɗar gadonta. Waɗansu kuyangi biyu suna gefensa hagu da dama suna gyara matasan kai. Nan Gimbiya ta shigo, suka yi saurin sun koyar da kansu ƙas, kuma ya juya nufi ƙofar fita daga tirakar. Sai ya ji Gimbiya ta kira sunansa tana mai cewa, "Ya kai Udes, ka tsaya a nan, ina son yin magana da kai." Udes ya tsaya cak, jikinsa na kyarma saboda tsoro da mamaki. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tun da ya fara yi wa Gimbiya aiki bata taɓa kiran sunansa ba, kuma bata taɓa magana da shi ba na tsawon daƙiƙa 2 face in ta ce da ku fita ku bani wuri. Cikin sauri da biyayya kuyangin suka fice, su kuma suka jawo ƙofar turakar suka rufe ta. Bam, ya zamana cewa Udis da Musaira ne kacal a cikin turakar. Musaira ta tunkaro Udis gadan-gadan tamkar za ta rungume shi, al'amarin da ya ƙara da hankalinsa kenan. Jikinsa baki ɗaya ya fara karkarwa, jiya kamar zai sa ihu ko runtuma da gudu domin kada ya aikata wani babban laifi wadda zai iya zama sanadiyar ajalinsa, tunda dai ya san halin Sarki Zamaru, ba sani ba sabo. Sai da Musaira ta zo dab da Udes yadda suna iya jin numfashin juna ta ce, "Na yi bincike a kanka sosai, na samu tabbacin cewa ka fi kowa daɗewa a bauta a cikin wannan gidan sarautar ɗin kowa, kuma ka fi kowa sanin sirrin mahaifina da kuma sirrin wannan masarautar tamu. An ce kana da tarihin sarakunan da suka gabata har zuwa kan mahaifina. Saboda yardan da mahaifina ya maka, kai ne kaɗai namijin da ya taɓa shigowa cikin turakata har ya yi min hidima. Mahaifina ya ɓoye min waɗansu abubuwa da wasu al'amura nasa waɗanda nake ta tunanin ya za a yi na san da su. Lallai daga bakinka ne kaɗai zan ji amsar tambayoyin da na daɗe ina yi ma wasu sun ƙi bani amsa har shi. Amsar tambayoyina guda biyu ne rak. Mafi muhimmancin shine ta farko, mutuwar ɗan uwansa Sarki Hisham, wadda aka ce cutar ƙanƙanin lokaci ne ta zamo ajalinsa. Tambaya ta biyu kuma ita ce, menene dalilin da yasa sarki ya hana ni tarayya da kowa a cikin birnin nan? Na tashi cikin rayuwar kaɗaici da rashin sabo da kowa, babu ƙawa babu aboki. Bayan waɗannan tambayoyi, ba ni da wata buƙata a gare ka sai guda ɗaya buƙatar tawa. Ina so duk yadda za a yi a daren yau ka fidda ni daga cikin gidan sarautar nan, ka kai ni inda zan je na yi nishaɗi, na zagaya, na wataya, domin na huta baƙin cikin da ke zuciyata. Idan ka yi mini haka a cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba, zan sa sarki ya mallaka maka gida ya huta, ka huta da biyan haya a cikin aljihunka. Zan baka kuɗin da zaka iya yin komai da komai. Zan baka kuɗin da zaka iya yin noma bana a gonarka har ka dawo da dabbobinka da suka mutu da kuma dabbobinka da annoba ta cinye su." Ko da Gimbiya Musaira ta zo na a batunta, idanun Udais suka zazzaro. Ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, domin ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Tabbas ba shi da burin da ya fiye mallaki gida a rayuwarsa kuma ya yi noma da kiwo. To amma fa idan ya biya wa Musaira buƙatar ta har sarki ya gano hakan ta hanyar sayar da rayuwarsa, to tamkar ya sayar da rayuwarsa ne. Ko da ganin hakan hawaye ya zubo wa Nusaira, nan da nan fuskarta ta sauya zuwa tsananin fushi da rashin imani. Ta zaro wata zabgegiyar wuka a jikinta, ɗora kaifinta ta yi akan maƙogwaron Udes, ta danna ta ta yanke shi. Jini ya ɗan fara zubowa, ya yi ihu sakamakon zafin da ya ji da zogi. Nan ta dube shi ta ce, "Na rantse da girman darajar uwata, idan baka min bayani da ga cikin buƙatuna ba, zan ya kashe ka yanzu nan in aika ka barzahu. Maimakon ajalinka ya rataya a hannun sarki, zai rataya a nawa hannun." Saboda tsananin firgice, Udes bai san sa'ad da hawayen tsoro ya zubo masa ba, ya buɗe baki da ƙyar cikin haɗeran yawo ya ce, "Zan biya miki buƙatar ki ta ƙarshe, zan fidda ke daga cikin gidan nan a sirrance ba tare da kowa ya sani ba har ki dawo, amma ba zan iya sanar da ke amsoshin waɗancan tambayoyi guda biyu ba." Nusaira ta ce, "Kenan har abada ba za ka daina baƙin ciki ba wadda ya addabi zuciyarka, kuma kenan nima baƙin cikin da ya addabi zuciyata ba zai bar ni ba, tunda dai sanin amsoshin nan ne kaɗai zai yaye mini su. Idan kuwa haka ne, to gwara na kashe ka." Muryar Udes na rawa ya ce, "Za ki iya sanin amsar tambayoyinki daga bakin sarkin yaƙi, shine ma ya fi kowa sanin amsar waɗannan tambayoyin, amma ban san ta yadda za ki iya shawo kansa har ya amince ya sanar da ke wannan sirrin ba." Sa'ad da Gimbiya Nusaira ta ji wannan batu, shiru tai tana tunani. Ta tafi zuwa wata turaka, ta ɗauko auduga ta zo ta liƙa a wuyan Udes, nan jinin da ke wuyansa ya tsaya. Ta dube shi da murmushi ta ce, Misalin wani lokaci zaka fidda ni daga cikin gidan sarautar nan domin mu je inda nake buƙata? Ko da jin wannan tambaya sai murmushin farin ciki ya suɓuce wa Udes, saboda ya san cewa ya tsira daga mutuwa. Don haka ya dubi Nusaira cikin farin ciki da fara'a ya ce, bayan rana ta faɗi, gari ya soma duhu, a lokacin da ake ta hada-hadar cin abinci. Ke dai kawai ki duk abin da zan umarce ki dai, saboda hakan ɗin saɓawa hakan kuma zai jawo rashin nasara ne. Udes na gama faɗin haka ya miƙa mata wani ƙullin kaya da ke hannunsa ya ce, wannan kayan da kika gani na aiki na ne na gidan nan. Da zaran na faɗa miki abin da zaki, gari ya fara duhu, zaki saka wannan kayan ki shiga kewaye, ki cire tufafin jikinki ki sa waɗannan, ki tabbatar da cewa kin yi shigar maza. Ki tabbatar da kin ɓatar da kamanninki, kin ɓatar da duk wata sura da za ta nuna cewar ke ya mace ce a jikinki. Udes na gama faɗin haka ya juya da sauri ya fice daga turakar, har yana tuntuɓe kamar a ce kete sake fitsari a wandonsa. Burinsa ya ga ya fice lafiya ba tare da ya rasa rayuwarsa ba. Ita ko Gimbiya Nusaira ta bi shi da kallo tana masa murmushin dariya game da farin ciki bisa ganin cewa za ta samu biyan buƙatarta. Muna nan a cikin littafin Kisan Gilla fa kenan, kashi na uku. Kamar yadda Udes ya umarce ta da yi haka ta yi. Rana na faɗuwa Nusaira ta shiga kewaye ta cire tufafin jikinta ta sa waɗanda Udes ya bata. Ganin kanta kuwa da ta yi hakan ne ya bata mamaki. Gashin kanta tattara shi ta yi, ta sanya wata hula, ta zamo tamkar askin kwalkwal gimbiya ta yi. Nan ta ɓoye shi, ko alamarsa ba za a gani ba. Dama an ba da dokar kada kowa ya sake shigowa cikin turakar ta face Udes. Sai da Gimbiya Nusaira ta shafe sa'a guda tsawon wani lokaci tana tunani, can an jima ta fara haɗa batun an fara hada-hadar cin abinci. Nan hankalinta ya tashi, ta fara tunanin ko bawa Udes ya ci amanarta ne, ya je ya sanarwa sarki abin da ke faruwa tsakaninsu. Tana wannan hali ne ta ji an turo ƙofar turakarta. Nan ta miƙe, zuciyarta na bugawa da ƙarfi saboda ta san cewa banda sarki babu wanda ya isa mata irin wannan shigowar ta banko ƙofar ɗaki. Ta wangame baki ɗaya haka da ƙarfi tana dukan bango. Bisa mamaki sai kawai Gimbiya ta ga ashe bawa Udes ne ɗauke da wani kwanon abinci babba. Kwanon nan cike yake da abincin dakaru. Udes ya dubi Gimbiya cikin alamun tsoro ce, ki gafarce ni ya shugabata, yau zan sa ki dako, gashi baki taɓa ɗaukar abu mai nauyi kamar haka ba. Murmushi ta ce, waye ya gaya maka ban taɓa ɗaukar abu mai nauyin wannan ba? To ka sani cewa na ɗauki dutsen da ya fi wannan kwanon nauyi sau uku a lokacin da nake karɓan horon yaƙi a wajen sarkin yaƙi. Udes ya maida mata da martanin murmushi ya ce, tabbas na gamsu. A yanzu ina so ki bi ni a baya, ki sunkuyar da kanki ƙasa, kar ki ɗago har mu fice daga gidan nan. Kada kuma ki kuskura ki ɗago fuskanki ko kuma ki yi magana da kowa. Mutum ɗaya zal ne zai iya gane ki a wannan shiga da kika yi, ba kowa ba ne face sarki. Amma na tabbata da cewa babu abin da zai fito da sarki daga tirakansa a wannan lokaci. Zo mu tafi. Udes na gama faɗin haka ya juya ya fice yana ɗauke da babban tambulan na ruwan inibi. Ita ko Gimbiya Nursaira shiru ta yi, da sauri ta ɗauki kwanon abincin nan ta aza a kanta, ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta bi Udes a baya tamkar bawa da uban gidansa. Komai kallon ƙurillan mutum bai isa ya gane cewa Nusaira mace ce wannan ba namiji ba. Haka suka ci gaba da tafiya a cikin harabar gidan sarauta, suna wuce dakaru da hadimai da barori har ma da kuyangi. Da yake bawa Udes na hannun daman sarki ne, duk abin da yake a gidan sarautan babu mai tuhumarsa. Sai da suka iso ƙofar ƙarshe ta fita daga gidan tare ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga sarkin yaƙi Amzad ya shigo cikin gidan sarauta. Da sauri suka bangaji juna shi da Udes. Da sauri sarkin yaƙi ya dube shi. Udes ya zube ƙasa gaban Amzad ya ce, ka gafarce ni ya shugaba, shugaban mai taimakon sarkin yaƙi Amzad ya shugaban masu taimako. Sarkin yaƙi Amzad ya fushi ya wuce gaba, ko kallonsa bai yi ba. Dama Amdas da Nusaira sun gifta wa juna, sai da tsigar jikin sarkin yaƙi Amzad ya tashi, don haka kawai ya waigo da sauri ya kwalawa Udes kira. Udes ya juya a firgice, hantar cikinsa na kaɗawa lokacin da idanunsa suka zazzaro. Ya tako a hankali ya so gaban sarkin yaƙi Amzad ya dube shi a natse ce, menene dalilin da yasa za ka yi irin aikin da ba naka ba? Na tabbatar da cewa wannan tambulan da kake ɗauke da shi na ruwan inibi na masu gadin ƙofar gidan nan ne. Saboda me za ka wulaƙanta kanka alhali Kai ne babban hadimin sarki. Ko da jin haka Bawa Udais ya murmushi ya ce, haba ranka ya daɗe, baka lura da kyau ba ne, ai wannan tambulan ɗin irin na sarki ne, kuma ruwan inibin da ke cikinsa na musamman ne, gidan waziri za mu kai. Ko da jin wannan batu sai mu Hamzatu ya murmushi ba tare da ya ce uffan ba, ya juya ya nausa zuwa gidan sarauta. Da hanzari Udeze da Gimbiya Nusaira suka ci gaba da tafiya har suka samu nasarar fita daga gidan sarautar baki ɗaya ba tare da sun fuskanci wata damuwa ba. Kai tsaye suka kunna kai zuwa cikin gari, ba su tsaya ko ina ba sai wani babban gida sai da abinci, mamallakin wata mace da ake kira Kiramatu, ake kiranta da Kimaratu kai. Kimaratu, wannan gidan abinci ya shahara a cikin birnin Madinatul Haswar domin matattara ce ta manyan baƙi da ƙanana. Kimaratu karuwa ce ba kaɗan ba ta manyan mutane, domin daga sarakai, attajirai su ne kaɗai suke zuwa wajenta. Don haka babu wadda ya mamakin yadda aka yi ta mallaki wannan gidan abinci, wadda a kullum ta Allah akan yi ciniki na sama da dinari 100,000, fiye da dakaru 15 bayan wannan gidan abincin suke kula da shi. Ya bunƙasa sosai sosai, domin haka ne Kimaratu ma ta zamo babbar attajira. A daidai wannan lokaci da Bawa Udis da Gimbiya suka iso wannan gidan abincin ne wasu baƙin fatake suka iso bisa dawakai kimanin su 300. Shugaban suna cikin wani babban keken doki na alfarma, su kuwa jama'ar tasa suna bisa ingarman dawakai ne cikin shigar yaƙi mai ƙwarjini da ban tsoro, domin kai daga ganin su ma ka san manya ne cike da ƙwarjini da ban tsoro. Su dai waɗannan matafiya sun kai kimanin mutum 300 ne, shugabansu na cikin wani babban keken doki na alfarma, su kuwa sauran jama'ar nasa suna bisa ingarman dawakai cikin shigan yaƙi mai ƙwarjini da ban tsoro, domin kai daga ganin kura ka san za ta ci nama. Nan da nan wani yaron Kimaratu ya kai mata labarin cewa yau fa ga waɗansu manyan baƙi sun zo. Ko da jin haka Kimaratu ta zaburo da ta rugo a guje waje tamkar za ta zube ƙasa. Ta zo ta zube a gaban shugaban fataken nan lokacin da ya zuro ƙafarsa guda daga cikin keken doki. Babu abin da zai ba mutum mamaki kuma ya bashi dariya face ganin yadda Kimaratu ta rugo da gudu, duk da cewa nauyin jikinta ya kai na buhun alkama biyu sakamakon ƙibar da take da ita. Nan fa ta zube a ƙasa wanwar a gaban shugaban fatake ta kama kwasar gaisuwa. Hakika rashin sani ya fi dare duhu. Inda Kimaratu ta san wane ne shugaban fataken nan kuma ta san abin da ya kawo shi wannan gidan abincin nata, da bata yi babbar hidimar saukar shi ba. Lallai kam za ta yi babbar nadama na masa marhaban nan da ta yi tana rawan jiki. Shugaban fatake, jagoransu da jama'arsa suka shige cikin gidan abincin. Babban gida ne mai ɗauke da babban falo cike da kujeru da teburan gida da yake nan da mutane da yawa, maza da mata, ana ta ciye-ciye da shaye-shaye. Ma'aikatan wannan gida masu raba abinci nan fa suka zo da abin sha suka kai kallon su, wadda aƙalla ma'aikatan sun kai 111, kuma kaso biyu kenan cikin uku mata ne. Sannan akwai dakaru masu tabbatar da tsaro. Wannan takaitacce kenan daga cikin abin da ke faruwa na littafin Kisan Gilla. Wannan takaitacce kenan kuma babi na ƙarshe, shafin ƙarshe kuma layin ƙarshe. A lokacin da Kimaratu da waɗannan baƙin fatake suka shige gidan abinci, Bawa Udis da Gimbiya Nusaira suna tsaye a gefe guda na gidan abincin. Ko da Nusaira ta ga yadda ake haba-haba da mutane nan, zuciyarta ta mata sanyi, ta kamu da matuƙar farin ciki. Nan da su ma suka shige gidan abincin, shigar su ke da wuya suka nufi teburin da babu kowa a kansa suka jeru suka zauna. Take suka ba da umarnin a kawo musu ruwan inibi. Tarab Gimbiya ta tare numfashin Bawa Udis ta ce, a'a, ne ba zan sha ruwan inibi ba, abinci za a kawo mani. Cike da tsoro da mamaki Udis ya zaro idanu ya dube ta cikin ruɗe ya ce, habaran ke daɗe, ke da kika saba cin abincin gidan sarauta mai daraja da lafiya, ta ya za ki ci abincin kasuwa? Ko da jin haka ta yi murmushi ta ce, mahaifina ya ce idan ka je gari ka ga kowa da bindi, to kai ma ka nemi ko da tsumma ne ka ɗaura. Haka Udis ya sake ba da umarnin kawo Gimbiya farfesun kifi da gurasa inda ta fara ci. Ɗago kai da za ta yi ta hango shugaban fataken nan tare da yaronsu suna kalle-kalle a cikin gidan kuma suna yi wa junansu raɗa. Ko da ganin haka hankalin Gimbiya ya tashi, ta dubi Bawa Udis da alamun tsoro ta ce, ban yarda da waɗancan mutane ba, ba cin abinci ne ya kawo su nan ba. Udais na jin haka ya murmushe ce, saboda me kika ce haka? Ta numfasa ta ce, sarkin yaƙi ya gaya min cewa alamar munafiki shine yawan kallo da gulma.
Ni jikina na bani cewa waɗannan mutane ɓarayi ne. To don haka duka duka a nan zan huta cikin littafi na uku, sai a min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na huɗu wadda shi ma tare suke domin jin cikakken labarin kisan gilla.